Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Yan uwa masu kallon mu da jin mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ma Allah ya kaddara taimakonsa mun sake haɗuwa a wannan shirin mai tarin albarka, shirin da aka masa wato taken taimaka ɗan uwanka Allah zai taimaka maka, kuma wannan haka yake. Don da ya taimaka ɗan uwansa Allah zai taimake shi ba shakka. A yau a wannan shiri namu za mu tattauna ne akan shin shi wannan taimako da ake ta magana a kai dole sai mutum ya tara dukiya mai yawa, ko a'a sai mai kuɗi ne kawai aka san shi da ya taimaka ko ya ba da sadaka ko kuma ya tallafa? A'a, taimako yana kan kowa. A musulunci taimako yana kan kowa, da ɗan abin da Allah ya hore maka da shi za ka taimaka. Kuma ba a ce ga wani lokaci na musamman da aka ware wanda a shi mutum zai taimaka ba, ko a ce sai da watan azumi. Ba shakka sadaka a watan azumi tana da muhimmanci, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan watan azumi ya shigo, kai ka ce taimakon, kai ka ce iska ce wacce ake kaɗo ta, wato taimakonsa yana game kowa, yana shafar kowa. Kamar yadda iska take game komai da kowa, haka taimakon manzon Allah yake haɗa kowa da kowa. To amma musulunci bai ce lalle kawai sai a wani lokaci ko a wani wata ko a wata rana ne ake taimakawa bayan Allah ba. A'a, akan taimaka bayan Allah da abin da ya sawwaka a kuma kowane lokaci, a kuma kowane yanayi, a dukkan kwanukan a shekara, a dukkan watannin shekara. Ba a ce sai lalle da ake taimaka ba ko da safe, a'a, a kowane lokaci ana taimakawa, a kowane lokaci ana tallafawa. Za mu ga ƙarara idan muka koma muka kalli faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da ya ce sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. A wannan aya ta biyu Allah tabaraka wa ta'ala wato ya yabi, ya fito da wasu bayi nasa wanda suke taimakawa. Shi yasa ma ya kawo lafazin ciyarwar ko tallafawar a matsayin fi'ili mudari'i, wato yunfiquna, masu taimakawa, suna kan taimakawa, suna yawan taimakawa, suna taimakawa. Fissar ra'i, a yanayi na tsanani, an gane ko? A yanayi na yalwa ko sauƙi, wadda ra'i, da kuma yanayi na tsanani. Bi ma'ana taimakon nan nasu bai taƙaita a lokacin da suke cikin yalwa ba, ko kuma a taimakon nan nasu bai taƙaita a lokacin da suke cikin tsanani ba. Ma'ana mutum ya ce shi sai ya samu zai taimaka, ko a sai ya cikin damuwa, cikin wani tsanani zai taimaka domin la'alla hakan Allah ya jawo masa ya sa ya samu wato mafita. Bi ma'ana akan taimaka a yanayi na yalwa, akan taimaka a yanayi wato wallahu yuhibbul muhsinin. Kaji ashe al muhsinin su masu ciyarwa, sawa'un a cikin yanayi na wato yalwa ko kuma a cikin yanayi na tsanani. Ashe muhsinin su ne masu kame fushinsu, masu tsare kansu. Ashe muhsinin su ne wanda suke yi wa mutane afuwa. To waɗannan fa Allah yana son su. To idan muna so mu shiga cikin wanda Allah yake so, ma dalla da wannan ni'ima ta san Allah tabaraka wa ta'ala. Duk wanda Allah ya so shi, to shikenan komai ma ya faru. In dai Allah yana son ka, to shikenan buƙatar ka ta biya. Idan Allah yana son ka, ka gama samun abin da ake so a samu. Idan Allah yana son ka, ka gama shiga cikin da'irar da masu hankali suke so su shiga. To hakan ku ba ya samu ba sai mu siffantu da wannan sifa da ayan nan ta farko ta faɗa, Ta yin gaggawa zuwa wato neman gafara Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma yin gaggawa zuwa neman aljanna Allah Tabaraka wa ta'ala, aljannan nan da Allah ya siffanta wato faɗinta, an gane, kai ka ce sama ne da kuma wato a ƙasa, wanda Allah ya tanadi ga masu tsoronsa. To ina aka ce aljanna Allah faɗinta sama da ƙasa, to ina kuma tsawonta yake? Wasu malamai suka ce ai abin da ake a nan ba ana nufin wai iya faɗinta shine iya tsakanin sama da ƙasa, ko kuma tsakanin sama, ko kuma tsawon sama da tsawon ƙasa, ba haka ake nufi ba. Wannan Qur'ani ya kawo wannan ne domin a nuna girman aljanna. Haka ba ce tsawonta ba, faɗinta aka ce. To tsawonta kuma fa ya ake? Wato don mu yadda cewa aljanna waje ne mai yalwa. Amma fa duk da yalwa aljanna, duk da girmanta da nimar da Allah ya tana a cikin aljanna, to ga wanda aka tana wa ita, su masu tsoron Allah. Su waye? Wanda suka siffantu da wannan wato shiri namu da muke, wato suka siffantu da bayanin da muke a cikin wannan shiri, shine masu ciyarwa, masu taimakawa, masu ainihin wato tallafawa yan uwansu. To yan uwa, idan muka taimakawa junanmu, muka ciyar, muka tallafa, muka ba da sadaka, muka ba da zakka, muka yaɗa aikin alkhairi a tsakaninmu, to Allah zai gada mana abubuwa guda biyu. Na farko, san Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine ƙarshen buƙatar kowane mumini mai hankali. Na biyu kuma wato a samun aljanna, wanda samun aljanna wato ba ƙaramin al'amari ba ne. Duk wanda a tunaninsa ko kuma a bukatarsa babu aljanna, ko kuma a shirin da yake babu neman aljanna, to wannan babu shakka bai yi wa kansa adalci ba, bai kuma zaɓa wa kansa hanya madaidaiciya ba. Allah ya sa mu dace. Maganar mu a wannan, wato bayanin mu a wannan shiri shine ciyarwa da taimakawa a kowane irin yanayi. Aya ta biyu, Allah ce allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar sirran wa alaniyatan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Allah ce waɗannan da suke ciyarwa, suke ciyar da dukiyarsu, suna ba da dukiyarsu, suna taimakawa da dukiyarsu, bil-laili da daddare, wan nahar da rana, ma'ana suna cewa ko ma da daddare ko kuma da rana, ma'ana ba a ce ga lokaci wanda aka taƙaice shi akan shi a shi za a ciyar ba, sawan da daddare ne ko da rana suna ciyarwa. Sannan ya ce sirran a ɓoye ne, wa alaniyatan ko kuma a bayyane. Kaga wannan abubuwa guda huɗu, dare da rana da kuma abin da yake a ɓoye da abin da yake a bayyane, ma'ana yanayin ɓoye da yanayin bayyane da kuma dare da rana, ya nuna mana kowane irin yanayi. Ma suna ciyarwa a kowane lokaci, a kowane irin wato yanayi. To waɗannan masu wannan sifa, Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladansu yana nan a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana Allah ne zai ba su ladansu. Sannan kuma ba ana abin ya tsaya ba, ya ce wala khawfun alaihim, waɗannan mutane ba su da wani tsoro ko tashi hankali ko firgici, ba su da tsoro, ba tashi hankali. Sannan kuma lahum yahzanun, ba su taɓa gamuwa da bakin ciki ba. Kaga duk mai hankali zai so ya samu lada, ladan nan daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma zai so ya ga cewa a rayuwarsa ta duniya da lahira babu tsoro, wanda waɗansu a duniya suna cikin tsoro, wasu a lahira suna cikin tsoro saboda abin da suka aikata. Sannan kuma wasu a duniya suna cikin baƙin ciki, wasu kuma a lahira suna cikin baƙin ciki madawwami. Allah ya kiyashe mu. To yan uwa, idan muna so mu zamanto cikin aminci da rashin tsoro da rashin gamuwa da baƙin ciki, Allah ya gusa mana duk wani tashin hankali da muke fargabar gamuwa da shi, to mu yawaita taimakawa, mu yawaita ciyarwa, mu yawaita wato tallafawa bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, mu ma sai Allah ya tallafa mana. Aya ta gaba ta uku, ita ma tana nuni zuwa abin da muke magana akai, wato tallafawa da ciyarwa da bayarwa da taimakawa a kowane irin yanayi, a kowane irin hali.
Allah tabaraka ta'ala ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Anan Allah yana yaban masu karanta littafinsa, masu karanta Alqur'ani, suna karanta shi, suna bibiyan ma'anarsa, suna kuma aiki da shi. Sannan bayan wannan aiki nasu, wa aqamus salata, sun kuma tsaya da sallah. Idan za mu iya tunawa a cikin shirye-shiryen mun yi magana akan Suratul Baqara, ayar da Allah yake cewa alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata, sai ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sun yi imani da gaibu, sun tsaye da sallah, sannan sun ciyar. Su ma waɗannan sun karanta Alqur'ani, sun bibiye shi, sun yi aiki da shi, sannan kuma suka tsaya da sallah. Sai Allah ya ce wa anfaqu mimma razaqnahum, suka ciyar daga abin da muka basu, daga abin da muka arzuta shi da shi, sirran a ɓoye ne, wa alaniyatan da kuma bayyane, a ɓoye ne ko a bayyane, ma'ana a kowane lokaci. Waɗannan masu wannan sifa, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, yarjuna tijaratan, suna ƙauna shiga cikin wani kasuwanci, ko kuma suna ƙaunar kasuwancin da ba shi da wato asara, ko kuma sun samu kansu sun shiga cikin wani kasuwancin ba shi da asara. Don duk mutumin da ya yadda zai bayar, ya yadda zai ciyar, ya yadda zai tallafa, to abin da yake babu asara. Domin manzon Allah ya ce ma naqasa malun min sadaqa, babu yadda za a yi sadaka ta jawo dukiya ta samu matsala. Duk wanda zai taimaka, duk wanda zai ciyar, to dukiyarsa karuwa take, dukiyarsa haɓaka take. Ma naqasa malun min sadaqa. Saboda haka idan kana so kasuwancin ka ya samu haɓaka, in kana so aikin ka ya samu albarka, in kana so dukiyarka ta ƙaru, jarin ka ya burin ƙasa, to ka ciyar, ka bayar, ka tallafa dan Allah. Allah zai taimake ka, kuma ba wai a wani lokaci ko kuma a wani yanayi ba, a'a, a kowane lokaci ka iya taimakawa, a kowane lokaci ka iya ciyarwa, kuma Allah zai taimaka maka, zai wato tallafa maka. Idan muka dawo sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu, wanda ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tasaddaqu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku yi sadaka, ku yi sadaka, ku yi sadaka, ku taimaka, ku tallafa bayan Allah. In Allah su yarda, a cikin halakan mai zuwa, a cikin shirin mai zuwa, za mu ɗora akan wannan gaba ta mata hadisin Abi Huraira, ganin cewa lokaci ya ƙure. Muna fata abin da muka faɗa ne Allah ba mu ladansa, inda kuma kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa muna daga cikin wanda suke taimakawa bayinsa, sawa'un da safe ne ko da rana ne ko da daddare ne ko da tsanani ko da halin wato rashin tsanani. Allah kuma ya karɓi ibadanmu. Allah sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.